Mu karasa ta huɗu. Yace qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce: ala ukhbirukum bi shay'in, kuna son ba ku labari da wani abu, idza nazala bi rajulin minkum karbun aw bala'un. Ku ji jama'a, idan bala'i ko bakin ciki ya samu ɗayanku, min amrin, daga wani al'amari na al'amarin duniya, in ya karanta wannan addu'ar, fafurrija anhu, za a yaye masa. Du'a zinnuni, addu'a zinnuni: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Dan Allah, waye bai iya ba? Bana jin akwai, kowa ya iya ta. To amma bari ki ji falalatta. Falalatta biyu ce: bakin ciki, masifa in ta sauka gare ki, in kika yi ta Allah zai yaye miki. Falala ta biyu, ɗaya ruwayar ta sa da ɗan Abi Waqqas, duk ruwaya ce, yace annabi ya ce babu wani musulmi da zai roƙi Allah da wannan kalmar sai Allah ya biya min buƙata. Kawai cewa zaki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, sai ki maimaita ta sau uku, sai ki ce Allah ba ni kaza, Allah ya yi min kaza, shikenan. Addu'a ce ismullahi al'azam. Kina nan kina ta nema wata addu'a zan, wani lafazi zan, ba mun faɗa ba, aka ce a zaɓi wani lafazi da za a makalewa Allah, a kama kafa da Allah da wannan lafazin dan Allah ya biya miki buƙata. To gashi annabi ya sanar da mu du'a zinnuni: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A lokaci guda za ta yi miki abu biyu, abu uku. In kika roki Allah ya biya miki buƙata, in kina cikin bala'i Allah ya yaye miki, in kina cikin damuwa Allah ya yaye miki.